Yadda duk wani musulmi a arewacin Najeriya kar ya yadda ya zama na mutane uku su ne za su tantance mai ɗan takarar da zai zaɓa. Waɗannan mutane uku, duk musulmi ya ji ya kiyaye su, ɓangarori uku. Kar ka yadda su ne za su sa ta kansu ne za ka zaɓi ɗan takara, domin ɓangarori ukun nan gaba ɗayansu ba damuwansu halin da talakan Najeriya yake ciki ba, halinsu aljihunsu. Wanda duk ya zo ya ba su kuɗi za su tallata shi, sawa'un ɗan iska ne ko mutumin banza, za su tallata shi. Waɗannan ɓangarori uku su ne: ɓangaren farko, karnukan 'yan siyasa, wanda za ku shiga gidan rediyo ka ji wane ne wallahi mai gaskiya, wane kaza, ya yi ta faɗan ƙarya, abin da aka yi da wanda ba a yi ba ya yi ta faɗa. To waɗannan karnukan 'yan siyasan suna nan a Najeriya, suna nan a kowane state. Ya shiga ya yi ta gwada ma gwaninsa, alhalin ƙarya ne. To karka yadda ta kan waɗannan mutanen za ka yi zaɓe, za ka cutu. Mutane na biyu, kar ku yadda a ce 'yan fim ɗin Hausa su ne za su tallata muku ɗan takara. Kar ka yadda, domin abin da suke su zuwa suke kawai a mazauninsu na celebrities, wanda ya ba su kuɗi shi za su tallata, wanda bai ba su kuɗi ba, ba za su tallata shi ba. To mutanen fim ɗin Hausa, karka yadda su za su tallata maka ɗan takara. Wannan kenan. Ɓangare na uku su ne mawaƙa, masu maya 'yan siyasa waƙa. A ce maka sirarara suna nan suna waƙa, suna cewa an rantsi talaka sai ya sha jarmiya. Ka sha jarmiyan har yanzu? Baka sha ba. Haka ne? To da haka karka yadda su ne waɗannan ɓangarori uku su yadda su za su tallata maka ɗan siyasa. Ka zamanto mai hankali. Musulmi, manzo Allah ya ce la yudlagu fi juhurin marrataini, ba a sarin sa a rami. In ka ji waƙan mata maka, kaɗa kanka, ba laifi ka ji waƙanka, amma in ka zo zaɓe ka tsaya ka nutsu tsaf, ka kalli 'ya'yanka, me future 'ya'yana, me future matana, me mustaqbal ɗin ƙasar nan. Ka nemi mutum na gari ka zaɓe shi, ka bar wa Allah zaɓi. Wannan kenan risala ta huɗu a gurguje. Na biyar, to shine kafin ka zaɓi ɗan takara, auna shi da abubuwa guda uku. Duk ɗan takarar da za ka zaɓa, ka auna shi da abubuwa guda uku. Abu na farko, me yayi wa addinin ka a mazauninka na musulmi? Kalli addinin ka in general. Wannan ɗan takarar me ya tasirin sa addini? In na zaɓe shi, ya za a yi musulunci ya ci gaba? Ya za a yi ya kwato mana haƙƙin musulmai? Yanzu kamar abin da ya faru na arniyan nan da aka kashe, Debora, da ta zagi manzo Allah. Abin da zai baku mamaki, su 'yan coci coci fa, fada fada kiristoci na coci, sai da suka saya mata, akwai faston da ya bata, fasto da ya bata gida gida guda 14, estate, ya ce nata ne ya bata, ya ɗauki nauyin karatun yayin Debora, ya bata kaza. Mu kuma musulman da suka je suka taɓa suka kashe ta, wacce ta zagi annabin alaihi salatu wassalam, su kuma yanzu suna nan har yanzu a kulle, suna nan har yanzu a kulle. Ba yau ne aka sake su ba, suna nan har yanzu a kulle. Kuma sannan ba wani wanda ya taimake su ko ya taimaki iyalinsu. Lokacin da aka yi zanga-zanga a Sakkwato akan abin, akwai musulman da aka kashe, har yanzu ba wanda ya taimake su da ne buhun shinkafa ɗaya don ya tallafa wa iyalinsu. To kaga ashe yana da kyau ku gane wani abu. Wannan shine wani abu. Duk dan takarar da zaka auna, me zaka zaba, me yayi wa addinin ka, ya yake da kishin addini, masallatai nawa ya gina maka wanda zaka dinga sallah, makarantu nawa ya gina wanda ƴaƴanka za su dinga zuwa suna karatu a ciki. Wajibi ne ka san wannan abu. Na biyu.